So ga wanda suke so sanya ake haɗa sticker na bidiyo, wanda already damar mun riga da mun ce za mu kawo muku shi a wancan bidiyo da muka kawo muku yadda ake haɗa sticker na hoto. So wannan shine bidiyo, full bidiyo yadda zaka je ka haɗa sticker na bidiyo. So insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je a cikin wannan bidiyon domin nuna muku kyan alƙawari cikawa. Dama shi suka muka ce bari mu kawo muku yadda zaka je ka haɗa sticker na bidiyo da kalan bidiyon da kake so, bidiyon ka ko na wani ko na wata ko ma na kalan bidiyo ne. So mu je da a cikin wannan bidiyon sai mu nuna muku yadda za ku je kuma ku haɗa naku na kanku. So yanzu the first thing, abu na farko da zamu fara shine nemo application ɗinmu, wanda shi kuma already zai riga da na ajiye muku link ɗin shi a wajen description ko kuma wajen comment. Idan ka je kai comment ko ma da mai kai comment, kawai direct zaka ga application ɗin da bayanansa a wajen comment. Na riga da na muku comment da shi, amma wajen description ka taba za ka gan shi. So kana taba link ɗin zai kai ka direct kan Play Store, sai dai kai ka je ka sauke. So bayan ka sauke, sai ka zo sai ka bi wannan video tutorial, sai ka ga yadda application ɗin yake da kuma yadda zaka je ka haɗa wannan video sticker. So let's start. Yanzu abu na farko da zamu fara, ga application ɗinmu nan zamu buɗe wannan. Barin da farko kaɗan, wannan shine logo na application ɗin. Misali shine gashi nan wannan, za ku ga sticker.ly. So shine application ɗin. Idan ka je ma Play Store, wannan logon zai nuna maka. So sai ka je ka buɗe. Yanzu misali muka buɗe, zai nuna mana haka, zai welcome ɗin mu, sai nuna mana wajen login. So in zai nuna maka wajen login, zai ce maka continue with Google ko kuma Facebook, wato kai continue da account ɗinka na Facebook ko kuma Google. Hakan ya nuna cewa already sai ka riga da ka yi register kenan wannan application ɗin kafin ka shiga. Shi kuma register ba shi da wuya kawai. Yanzu misali bari mu buɗe data na. Ina buɗewa haka, idan ina so kawai in ci gaba, ina yin continue da Facebook. Facebook ɗina da yake kan waya na da shi zai amfani, kawai continue ba tare da ɓata lokaci ba, kawai zai shige min. So idan ya shige haka, za ku ga ya nuna mun gashi nan a application ɗina nan, shine cikin inda zai nuna mun for you, trending, status, following da kuma sauran abubuwa. Nan su ne stickers na cartoon. Idan ma misali ina so na hada da stickers ba wai na bidiyo na ba kenan, in kuma ina so na hada da bidiyo na ne na wani kaina, so zan shiga wajen inda aka nuna wajen wannan plus. So yanzu misali wajen plus da kuke gani gashi nan daga tsakiya, so zai ce min allow, wato na ba application ɗin nan dama ya accessing file manager na da kuma sauran abubuwan datan kan waya na wanda ya danganci hoto da bidiyo kuma da nake so zan haɗa sticker da shi. So kawai zan ce allow. So idan na danna allow haka, bari na zoom out din shi. Na danna allow, zai ce min animated ko kuma regular. So regular, a wanda suka ga wannan sticker bidiyo mu na kwanaki wanda muka riga da mun yi already ne inda zaka haɗa sticker na hoto. So wajen regular ɗin nan shine inda zaka je ka haɗa sticker na hoto. So shi kuma wajen animated din shine inda zaka je ka haɗa sticker na bidiyo kenan. So tunda mu bidiyo zamu so mu haɗa na sticker, to sai mu shiga wajen animated ɗin nan. Muna shiga, abin da zai nuna mana na gaba shine bidiyoyin mu da kuma GIF. Shi wannan GIF din idan ya nuna maka daga ƙasa, in kuka duba za ku ga gashi nan GIF library da kuma ga text nan a gefen nan ta dama. So shi GIF ɗin nan wato shine trending stickers, wanda misali in kana so zaka hada da shi kenan, na fishi, na mamaki da kuma na nice, na sauran wasu abubuwa, in kana so zaka hada sticker da shi. So amma in kana so ka hada da naka bidiyon na kanka na kanka ne, wanda already ka riga da ka ɗauki bidiyon ko kuma an tura maka shi ko ka yanke shi ma da, idan kana so ka je ka ɗauko shi a file manager ka, daga gefen nan wajen library gashi nan za ku a ƙasa, sai ka danna. Kana danna zai nuna maka gashi nan bidiyoyin ka, gashi nan duk zai zubo maka su. So sai ka zaɓi bidiyon da kake so zaka je ka hada da shi. Yanzu misali idan kana so ma ka canza folder, idan yayi nisa kana so ka je ka ɗauko shi a folder, gashi nan daga sama za ku gashi nan wajen recent daga can sama. Kana taɓa wajen recent ɗin zai nuna maka folder ɗinka wajen kamar haka. Sai ka je ka duk inda bidiyon ka yake a folder da yake, sai ka je ka ɗauko wannan bidiyon naka. So yanzu misali kawai bari in zaɓi koma wani kalan bidiyo ne kawai sai in haɗa da shi. Yanzu misali idan je status ɗina, misali yanzu zan Roman Reigns ɗin nan, so gashi nan zai nuna min na yanke bidiyo na 6 5 saka. So yanzu misali in na jahi koma ina ne, yanzu misali irin nan wajen kawai, kuma dai ina ne, bari in gwada muku, tunda kai bidiyon ka ba irin nawa ba ne ba, kai bidiyon kai ma yanda zaka je ka haɗa sticker ne da shi. So yanzu misali gashi nan in na yanke wajen iya ɓacin ran nan nashi. Yanzu bari kawai in yanke shaka. Yanzu kawai in yanke shaka iya inda yayi ɓacin ran nan, kawai ina so in yanke shi in haɗa sticker da shi. Za ku ga gashi nan 1 second ne, iya inda ya ɓacin ran nan kawai daga can sama gashi nan za ku ga done, sai na taɓa shi. Ina taɓa done kawai zai riga da yanke mishi. Ok, bari ne back in ni trimming ɗin shi, zai ɗan yi loading kaɗan, zai ɗan yi loading kaɗan. Yana ɗan yin loading ɗin, gashi nan already yanzu ya riga da yanke mishi. So nan ƙasa wannan abubuwa guda biyu su ne wannan. Na gefen nan shine ina so na saka text. Misali ina zo na adding text ɗin wani abu, ina so zan rubuta wani abu a jikin wannan bidiyon na, zan sa kowane kalan text. Sannan daga nan ga inda zan sa kalan text na. Daga nan gashi nan inda zan adding style na text ɗina. Gashi nan zan canza irin style na text ɗina da nake so. So tunda ni bana so in sa text, nan kuma shine wajen sa emoji. Idan ina so in sa emoji, ko ma wani kalan emoji nake so zan yi amfani da shi. So misali ina so na saka emoji na tausayi ne ko ma na meye ne dai ina so zan yi amfani da shi. To yanzu misali bari in saka wannan kawai sai na bar shi haka. So ga can daga san sama za ku ga next nan, sai na taba shi tunda already na riga da na gama. So kai bidiyon da zaka haɗa kai ma sai ka editing din shi yayin da kake so. So tutorial din shine dai mai muhimmanci kamar yadda muke gaya ko da yaushe. So idan na taba next nan, Zai ɗan yi loading kaɗan, sai nuna min inda zan creating sticker fact ɗina, wanda kuma already dama mun riga da mun nuna muku a wancan bidiyon namu ne yanda ake haɗa sticker na hoto, yanda zaka yi sticker a gane taka ce duk inda ta shiga a duniya. So idan ka creating file, nan waje shine inda zaka yi adding tag tag na abubuwa kenan, inda in kana so kai ma sticker ka ya fara trending wanda kai creating, in kana so sticker ka da kai creating ya dinga trending a wayoyin mutane da dama, so zaka iya tagging abubuwa da dama. Gashi nan za ku ga tag daga sama, daga ƙasa, gashi nan wajen tag ne, so zaka iya tagging. So misali idan na save ɗin nan, zai nuna min inda zan creating fact ɗin. So gashi nan za ku ga plus new fact. So idan na taɓa wajen plus new fact ɗin nan, zai sa in sa sunan fact ɗina da nake so. So bari saka sunan channel ɗina kawai, na sa Hausa Topics, Hausa Topics, sai na create. Daga can sama za ku ga create na, sai na taɓa shi. Ina taɓa create, idan ya gama saving ɗin nan ya je 100, kawai zai nuna min na adding to WhatsApp. Kamar yadda dai dole kowane kalan sticker sai ka adding ɗin to WhatsApp bayan ka creating nasa, tun na application ne da zaka creating. Idan ka add to WhatsApp kuma zai tafi kan WhatsApp ɗinka, sai ka je ka WhatsApp ɗinka, sai ka fara amfani da shi. Yanzu yana saving, bari mu jira ya saving. Yana zuwa 100 kawai already shikenan, ni kuma zan je na fara amfani da shi. So gashi nan za ku ga ya harba ya je 50, so ya je 100. So daga ƙasa gashi nan, kamar yadda in gaya muku, gashi nan add to WhatsApp, ga can kuma sticker ID ɗina daga can sama, ga sunan sticker na, ga sticker ID a gefen account ɗina na wajen sticker, sannan ga sticker na da na creating. In ina so na adding wata ma already tun na creating na farko, in na zo wajen plus ɗin nan zan shiga wajen, gashi nan add sticker ɗin nan. Idan kuma already na riga da na creating ɗin, kafin na fara amfani da ita dole shi na zo nan wajen add to WhatsApp ɗin nan. Yanzu ba misali bari da na add to WhatsApp, ina da na add to WhatsApp, gashi nan zai downloading, wato yana downloading akan WhatsApp ɗina kenan, zai mu uploading can kan WhatsApp ɗina. So ya riga da ya tafi haka. So wannan add ban ne kawai. So ina fita kawai already gashi nan da na add to WhatsApp, da ya gama downloading. Sorry, WhatsApp ɗina guda biyu ne, sai na zaɓi wanda nake so na ɗora sticker akai. Yanzu misali zai nuna mun, bari wannan advert ɗin ya gama sai nuna muku. So idan ya gama haka, so zai nuna min na sa a cikin WhatsApp ɗin nan na guda biyu, ina da WhatsApp normal, ina da WhatsApp business. So misali let's say bari na sa shi a WhatsApp, let's say bari na sa shi a WhatsApp business. Na sa shi a WhatsApp business ina haka. So gashi nan zai nuna min confirm add, sai na add ɗinsa. Na add, to kawai zan yi back na je. Yanzu misali bari in shiga WhatsApp business ina, za ku ga kawai sai dai in fara amfani da shi. So ga WhatsApp business ina can daga can sama, ina shiga na cire thumbprint ɗina. So na saka two step verification ɗina, na saka two step verification. Ga wanda ba su sanya ake saita wajen two step verification nan ba, na san kuna ganin wajen nan maybe black ne, so amma yana da matuƙar muhimmanci idan ka jima baka shiga WhatsApp ɗinka ba kuma mutane suna so su maka hacking na WhatsApp ɗinka. So idan ka saita wannan two step verification ɗinka, kamar yadda kuke ga a Facebook da WhatsApp, za ku ga wani ana amfani da account ɗinsu ana caccanza musu suna, ana zuwa ana damfarar yan uwansu. So za ka iya zuwa ka sa wannan two step verification ɗin. Shi ma bidiyon shi yana can ƙasa, na riga da na kawo muku wannan bidiyon. So yana da matuƙar muhimmanci gaskiya mutum ya kalli wannan bidiyon shi ma, domin abu ne na yayi wanda haka suke yi da yan damfara. So amma idan ka riga da ka saita wannan two step verification, insha Allah babu wanda zai login cikin account ɗinka ko ya maka satar account ɗinka na Facebook ko WhatsApp. So zan cire two step verification ɗina. Idan na cire shi haka, zan yi cancel update. So kawai in na shiga kuma wanne ne dai, misali wanne ne kawai zan shiga. So kuma wanne ne dai kawai idan na shiga, da na je wajen sticker ɗina, gashi nan daga nan za ku ga sticker na da na create. Za ku gashi nan kawai shi dai na fara aiki da shi. Gashi nan za ku gashi nan na tura shi kusan so uku. So wannan shine yadda zaka je ka haɗa sticker kenan na WhatsApp. So ga duk wanda suke so mu dinga kawo muku sababbin bidiyo irin wannan, muna ƙara jan hankalin waɗanda suke tare da mu a wannan channel wajen yi mana like na bidiyoyin mu. Wanda kuma suka kasance sabon zuwa ne a cikin wannan channel din namu, muna ƙara jan hankalin su yi mana supporting sosai wajen yin subscribe da kuma buɗe alaman ƙararrawa, ta yadda duk lokacin da muka samu sabon bidiyo za mu cire shi akan lokaci kuma za ku same shi akan lokaci. Mun gode.